Sayyidina Abubakar sun yi? Da ya ba Sayyidina Abubakar ya ce Abubakar ga tsakon kwanin, sun yi a hannunsa? Me yasa?
Saboda ba irinsa ba ne.
Eh? Da ya ba Sayyidina Umar sun yi?
Na.
A'a. Wataran maulanmu Rasulillahi
Sallallahu alaihi wasallam.
an shuka dabino. Da aka shuka dabinan shekara guda duk sai dabinan ya fito, sai guda ɗaya wanda bai fito ba. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, kaga wannan dabinan bai fito ba. Ya ce Umar, ai kai ka shuka, kai ka shuka. Sai annabi ya ɗauki gurin ya haƙe, sai annabi ya rasa kafin a je gida a dawo dabinan ya tashi. Wa utika Salmanu, shi ne shi yake faɗa, wa utika Salmanu bi shauqi habibina wala ya ta'atta. Na ɗan diwanin ne ko diwanin ya gudu ne? Wala tatalaha law mala'atu mujallada li'anna allazi lil anbiya min kawariqin bihi nal hal arsalu kazaka karamatin li ahli wilayatin fa minhu unilu ma unilu. Waliyan ma ya tashi su daga aiki. Kazaka karamatin li ahli wilayatin, duk wata karama daga gani ta wani wali fa minhu, da annabi ne unilu suka samu ma unilu abin da suka samu da yuhu madadan su gode. Kai, annabi fa annabi ne, wani annabi kuma wani annabi ne. Isa duka ta tare a manzon Allah. Ana magana ta ganin Allah, ana magana ta ganin Allah, ganin Allah ai sai mai ido, sai mai ido. Wanda ba annabi baya sunan shi. Bari mu dan taba hira, mu dan hira. To shikenan, Allah dai ya ba mu labari cewa subhanallazi asra bi abdihi, Allah ya tafi da bawan shi. Ko a tarihi wa ya tafi da annabi? Jibrilu. Amma a nassi wa ya tafi da annabi? Allah. To ina Jibrilu yanzu? Nassi ko tarihi, wanne ne daidai? Duka daidai ne. Nassin daidai ne, tarihin ma daidai ne. Subhanallazi asra bi abdihi, sai ce laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allati barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiun basir. To shikenan, an je. Shehu ya ce da na fata dalla ko duna khaifin fa innahu taqasara an hazainikal jabarutu. Da na fata dalla, da na annabi ya kusanta, fata dalla ya ma shige. Da na karatunmu na ɗazu ko da na annabi ya kusanta, fata dalla ya ma shige. To sai in tambaya, wa huwa ma'akum aina ma kuntum? Ai Allah yana tare da ku a duk inda ku kasance. To da na annabi ya matsa, to da gurin da yake babu Allah a gurin? Da ya matsa wannan gurin da space ne, ba komai a gurin? Da na ya matsa, bayan kuma Allah wa huwa ma'akum aina haisu ma kuntum, yana duk inda kuka kasance ku. Kuma ya ce wa annabi ma wadda aka rabuka wa ma qalaka, Allah bai taba rabuwa da annabi ba. To da na fita da ladin ya sunanta ita kuma? A cikin Allah ya ƙara matsawa cikin Allah ko kuma yaya? A'a, ya shiru, ai magana mana. Ai na ji ɗazu malam ya ce tambaya ko ta lahira ce a jefo ta. Eh? A ya yi wayo kenan, ya zami. Ana fahimta ta? Da na fata dalla. Shehu da ya fahimci za a iya tambayar sai ya ce duna kaifin. Shikenan. Da na fita dalla ya shiga ya shige kawai, duna kaifin babu yaya kaku tambaye ni aka ni ma ban sani ba, duna kaifin.
Baya akai kawai ku shiru. Fa innahu, domin cewa shi ta ƙasar an hazaini kan jabarutu, halara jabarutiya ba halara da take ta kaifin hankali, to ta kasara ta gajiya ta gane me ya faru a wannan gurin. Abin da zai faru, bawa ne da rabbu, rabbu ne da abdu ake sha'ani, amma da aka tafi sai ya zama da magana ɗaya ake. To ina ɗayan ya tafi? Ƙur'ani ne. Ƙur'ani a ina ya narke? Ya narke ba sabo ce.
Ƙwarai kuwa.
Faɗar ya narke ba sabo ce a karon Allah.
Ƙwarai kuwa. Hakikatan.
Tafi malam, in kana aji ɗaya tafi aji biyar, daga biyar koma 10, daga nan ai ta tafiya kawai. Ai ya narke, duk abin da ya narke akwai abin da ya narka shi.
Ƙwarai kuwa.
To duk abin da ya narka ka kuma ƙarfin ka yafi.
Ƙwarai kuwa.
In wuta ta narka ƙarfe, to ƙarfin sa tafi.
Ƙwarai kuwa. Haka ruwa ya kashe wuta.
Ka gane ai? To shi annabi, duk abin da ya shiga annabi, annabi ake gani.
Ƙwarai kuwa.
Ya fi ƙarfin komai. Ka ji ko? Nan ba Mariri ba ce? In ka sa ta a Najeriya, wa za a gani? Najeriya?
Najeriya, ƙwarai da
To ka sa Najeriya a Mariri, wa za a gani? Najeriya dai.
Ƙwarai kuwa.
Ta fi ƙarfin Mariri, ta ɓatar da ita a cikinta. To annabi in ya zo garinka shine babba, in ka zo garin shi shine babba. In ya zo unguwarka shine liman, in ka zo unguwarsa shine liman. In ka je garinsa shine mai gari, ya zo garinka shine mai gari. A garinsa shi za a yi wa jiniya, a garinka shi za a yi wa jiniya. In ga annabi ba wani mai tasiri sai Muhammadu Rasulullah. Shi yasa da Allah ya shiga annabi sai aka ga annabi.
Kiyaye.
A'a, ga Allah annabi kuma a ga annabi i a ina? Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ai iz ramaita ma ramaita, iz ramaita ai hina ramaita, lokacin da ka jefa ɗin nan, ai ma ramaita, baka jefa ba, walakin Allah, haƙiƙa Allah ne rama ya jefa. To wa ya aka an ga Allah ne? Wa a gani yana jifa?
No Muhammad.
To ya aka yi buruzin Allah jikin annabi bai batar da annabi ba, bayan gashi can Allah ya yi tajalli a dutse ya narke dutsen? Falamma tajalla rabbahu liljabal ja'alahu dakkan wa karra Musa saiqa. Lokacin da hasken Allah kawai, ba Allah ba fa, hasken Allah, ba Allah ba, hasken Allah, Allah daban, hasken Allah daban, Allah daban, kayan alkai. Wai Allah ba sunan shi Allahu? Malam Nafi'u.
Labai ku yau.
Allah ma sunan shi Allahu?
Labai ku yau, mun yi ladabi.
Me ma'anar Allahu? Allahu ma'anarsa, Allahu ainihinsa ma'aluhu, ismul maf'uli, ma'aluhu ala wazni maf'ul, ai abun bauta. Daga ilahu ne, al'ilahu. Wannan takhasul ɗin da aka samu na huruf, sai aka cire wannan alif ɗin, aka yi lamun ɗin, sai aka yi mata kisra. Saboda haɗuwarsu sai Laraba suka goge wannan, sai zama al'ilahu. To saboda fi'ilu na harshe sai ya zama me? Sai aka cire wannan jam'in sa'alihatu, al'ilahu jam'in sa'alihatu, alloli. To shi kuma Allahu ba shi da jam'i, ba shi da jam'i, saboda ismi ne khasun li zul jalali wal ikram. Ma'anarsa ai al-ma'budu, abun bauta. Allahu, kaga Allahu zai bayyana ne da bime bi wujudul abdi, da samuwar bawa. Sai bawa yayi bauta, sai Allahu ya zama Allahu. Kun gane abin da nake nufi kuwa? Abun bauta, abun bauta, to ba mai bautar, ya zama abun bauta? Abun bauta ba mai bautar, ya zama abun bauta? To ran da Allahu yake Allahu, akwai Muhammadu, saboda Muhammadu huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu.
Huwal abdu, lallai bawan Allah ne, amma bayin Allah kuma bayin Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi Muhammad. Bayan rabbuhu ɗin nan, la yudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Shi Allah gani baya ganin shi, amma shi yana ganin gani. To Annabi ya gan shi, ashe ganin Annabi yanzu ba sunan shi gani ba. Ganin Annabi ya sunan shi? Sai ka ce ganin Annabi. Ganin Annabi sunan shi ganin Annabi. Idan Annabi, ɗazu Sharif ya fara magana akan idan manzon Allah. Sharif yana faɗan abubuwan da idan yake gani. Idan ba abin da baya gani. Ba magana a lissafawa ba. Shi yasa Shehu da ya tafi ya tafi ya ce kai wata adadu ayil Mustafa laysa nafiya. Kai ta wani gaya ma isar Annabi a ce shine kaza shine, ya ce ba ma shi da amfani. Walaysa ushairil ushri ma fi sahaif. Duk abin da yake littafi na faɗar girman Annabi bai kai ushirin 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 matsayin manzon Allah. To amma kawai ana faɗa ne don a wasa baki. Shi yasa ya ce wali biki wali, ina da wani harshen ne ban Annabi, in na gama da wannan sai in ɗauko wannan harshen. Ina da wani biran, in na aje wannan sai in ɗauko wannan. Wa tardadu zikirin Mustafa daharu rahati, ya ce hutuna shine kawai in taiban manzon Allah. Kai uban wa kake ba? A Shehu yana aje alƙalamin wannan, wannan zai ɗauko. Yana gama tani'a, yana gama tani'a, sariman zai ɗauko. Tani'atul rabi'i بمدحة الشفيع بالمنطق البديع أبكي بهامة أهلا بشار المولد شار الأولى والصدر شار النبي أحمد شار ربيع الأول. Yana ƙara zai gaji yana sariman wasal الغوالي وأتت الذكر الأغاني. Yana gama zai gaji yana inna katimal anbiya'i baqa arsalan biya'i. Yana gama wannan zai gaji yana kalilayya murrabi ala hadrati sana'u qaddid banat al-fuad al-mumazzaqi. Haka ji yana cewa zamamtu rikaba shauqi an hu mujamma'a bihi jama'a Allah mafakir ajma'a. Tanka ji yana cewa walastu ara mustahsanan ghairu wajhi falaysa jamal ghairu wajhi al-mudassiri. Tanka ji yana cewa wa hal yata'atta hubbu ghayra Muhammadin fa hubbu siwal mahi al-amayatu. Tambaye ka yake kai dan faira ta Shehu da kai ake. Shehu ya tambaye ka wahal ya ta'atta hubbu ghairu Muhammad, daman ana son wanda ba Annabi ba?
Kwarai da aniya.
Wahal tambaya yi, hal ham istifhamiyya, tambaya ce. Hal ya ta'atta, daman ana samun son wanda ba Annabi ba? Shi Shehu bai ma san ana son wanda ba Annabi ba. Shi bai san ana ma jin son wanda ba Annabi ba. Fa hal ya ta'atta hubbu ghayra Muhammadin, sai ce fa hubbu suwal mahi. Kaga son wanda ba mahin nan ba, amma ya makanta ce, wal fusku da fasikanci. Yace in tara zikir siwahu dai fujinnin la arani. In kaga ina yaban wani Annabi, ya ce to dai fujinnin kace aljannu ne suka shafe ni, la arani kuma ba ni a cikin wannan magana. Laysa li yawman khalilan, sai da ya zama banda masoyi ko guda ɗaya. Gaira ma minka atani mazzaqu jildi jiharan akhrijuni min makani. Shehu ya ce sai da aka dake ni a fili, aka kore ni daga gidanmu. Shehu mai kai musu? Ya ce gairu zambi duna zambi gairu anni, ba abin da ne musu face ni ɗin nan hubbu daha fil jinani, san Annabi ne a cikin zuciyata, shi yasa aka ce in kaza. Kai da ƙaunar Annabi ake komai. In ka rasa manzon Allah, ka rasa komai. Wallahi ka rasa a gurin Annabi, ba a gurin da zaka samu. Ka ji ko? Yasa Shehu ya ce zaman turika ba shauki, na shirya ababen hawa na anhu, na nufo mujamma'a.